A cikin wannan kwanakin 10 shi kuma hadisi ya zo cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ɗan adam bai taɓa yin wani aiki wanda Allah ya fi so ba ranan kamar zubar da jini, wato yanka layya, kai ihraqud dam. To yana da falala sosai, domin duk wanda ya yi wannan layya, shi ragon nan zai zo mai an tashin kiyama da ƙahon shi, zai zo da gashin shi da kwalkwaton shi, komai, ya zama ya taimaka mishi wurin tsallake sirat.
Alhamdulillah.
To kaga wannan ibada ce mai muhimmanci wadda manzo Allah alaihi salatu wasalam ya dawwama kanta. Duk wanda zai iya, duk yanda ba laifi ma ko da mutum zai bashi in ya san yana da halin biya. Amma bai da halin biya, a la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai kallafa ma rai ba. Mutum zai yanka wa kanshi tare da iyalin shi, in ba su da, in bai yanka kowa, mutum da iyalin shi zai yankawa. Amma an fi son kowane mutum ɗaya rai a yanka mishi ragon shi, amma ba zai yi ba, sai mutum yankawa shi da iyalin shi.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. To su dabbobin da ake layar da su, na san mai kallo sauro zai fi so, duk da dai an sani, amma a ƙara sanar da cewa ga dabbobin da ake yi da kuma wanda ba a yi da kuma wanda aka fi so.
Duk dabbobin da yake dabbobin an'am na jin daɗi ne, wato kamar sallah takan bambanci da hadiya na Makka. Can na Makka girman nama ake so, saboda haka wanda ya soke raƙuma ko shanu sannan ya yi ƙasa, to ya fi, domin ci ana so a mutum ya ce ciyar da fakirai. Amma udhiya na layya, abin da ake so daɗin nama ake so. To kuma an ajiye ma mutane saniya da rago, sun fi son rago.
Sun fi su.
A rago ya fi daɗi, ya fi albarka, ya fi komai. To an fi son mutum ya rago. Bayan ragon nan an fi son rago, sannan tunkiya. An fi son bunsuru akan Akuya.
akuya.
Sannan a je kan Sa kafin saniya, sannan a je raƙumi kafin raƙuma.
shanuwa. Alhamdulillah.
Haka.
To alhamdulillah. To malam, idan misali mutum Allah ya bashi dama yayi, shi naman ya ake yi da naman shi layya, ya aka fi so a yi da shi?
Eh, to nama naka ne 100%.
To.
Yadda kake so da shi, amma ka kamance da fakirai.
Ok, na'am.
Ka ci ka ajiye, ka ba fakirai nasu.
Nasu, na'am. To alhamdulillah. To malam, zaka ga in aka zo irin wannan da yawa wasu iyali akan samu saɓani. Ba mamaki mijin ya saba yi tsawon zamani, amma kuma iko Allah sai Allah ya taƙaita arzikinsu a wannan shekarar, ba su da iko. Wani kira za a yi masu iyali cewa su karsa da hankalinsu ko kuma?
Yani man qadira alaihi rizquhu, wato Allah na iya jarraba mutum, kana da yalwada, amma kuma wani yanayi ya zo ya zama baka da iya kuɗin da zaka iya yin layya, a alhali ka saba. To wannan kuma sai mutane su hankuri. Amma kamar yadda na ce, wanda yake da hali ko da zai iya bashi, amma da sharaɗin yana san kuɗi zai zo mai biya.
Ya biya na.
Kamar ma'aikaci mai albashi. Amma wanda yake bai da aiki, bai da kuma hanyar samun kuɗi, to kada ya yi.
Kada ya ci bashi.
Domin sunna mu'akkada ce, wannan ba zai je ɗora wa kanshi abin da Allah bai ɗora mishi ba.
Bai dora mashi ba na.
Su kuma iyali su yi haƙuri, ko kuwa a inda dangi ne, rago ɗaya ma ishe su duka. A yanka da sunan mai gida da kuma iyalin shi, wannan duk ya wadatar da su insha Allah.
Da Ya wadatar, alhamdulillah. To Allah ya saka da
Sannan ba a yi da wayansu dabbobi, mutum ba zai ce yanka kaza ya yi layya da ita, ko ya yanka doki, ko ba a yi. Wayannan samaniyatu azwaj ɗin nan su ne kada ake
ake layya da su. To alhamdulillah, da Allah ya saka da alheri. Na tabbatar da masu kallo saro za su fa'idantu, za a tunatar da su ga abin da suka sani a cikin wannan jawabi na Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi. Allah ya saka da alheri, masha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya nuna mana yin sallah kare lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.